بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة.
ومما رزقناهم ينفقون.
ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم.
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 وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
ما شاء الله، جزاكم الله خير. Na'am, kamar yadda aka umarce ni bayan karatu wannan da kuma ɗan ba da ƙwarya-ƙwaryen nasiha ga ɗalibai wanda suke sauka da mu duka baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ko baiwa. Mun sani Allah gafarta malam ya yi magana game da yadda karatun Alƙur'ani yake a ƙasarmu Najeriya da kuma yadda ake ɗaukar shi Da irin kima da daraja da ake bashi. Afuwan ga abin da zan faɗa, ko da zai zama to ba haka ba, wa Allah na sani kila da a ce university ce muka gama yau, wala Allah irin abin da za a mai ta goma shi na shirya ƙwarya-ƙwarya fati ake cewa ko makamantansu sai ya fi haka. Me yasa? Saboda wancan duniya ce aka nufa da shi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni a iya tunanina wannan bayan Allah ba su da wata rana ta tarihi da ta wuce wannan. Idan akwai wata bayan wannan ce, ka karanta littafin Allah, kamar mu a ƙasar nan Najeriya mukan fara daga suratul Nas zuwa Fatiha, ko kuma mu ce daga Fatiha zuwa Nas. Magana Allah ce kai ta maimaitawa hankali hankali kai ƙarshe, amma wannan bai zama abu mai mahimmanci ga iyaye ko ga 'yan uwa. Me yasa? Saboda wani kai ka karanta kana wucewa. To wannan nasiha ce, ba mun sauke Qur'ani ba ne, dan ba sauke Qur'ani dan ba kaya ba ne zaka ɗauka kaya jiya ƙasa. Mun sauke Qur'ani ta hanyar karanta shi ga farko zuwa ƙarshe a harshe. Yanzu kuma sai mu ƙoƙarin mu ɗora shi cikin zuciya, sai kuma gaɓɓai su aiwatar da wannan aikin. To mu ɗauka cewa farawa muka karatu ba komai ba. Saka yan uwana mahalatta wannan taro, alhamdulillah, ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Akwai wanda ya ambata ce yaran shi guda uku suna cikin wannan alkhairi. To muna fatan Ubangiji Allah ya rayuwar mu albarka. Wannan alqur'ani Allah ya sa ya cece mu a gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'ul qur'an fa innahu yati yawm al-qiyamah shafi'an li ashabi. Ku karanta alqur'ani, gobe kiyama zai zo ya ceto ga ma'abotan shi. Menene aka ce karanta zai ce ka gobe kiyama banda alqur'ani? Qur'ani ana samun alkhairi da lada da karanta shi kadai ko baka aiki ba. Ma'ana karanta haruffan kana bibiya lada ake baka, sannan kuma ka saka cikin aiki. Duk wani littafi a duniya in ka karanta kana karanta shi ne, kamar hadisi in ka je ka karanto sai a baka lada kyakkyawan niyyar tafiya wajen koyon addini. Amma da gundarin karanta an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kaza kaza, baka samun lada sai ka saka cikin aiki. Amma alqur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk harafi ɗaya lada 10 in ka karanta za a.